Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. Yau insha Allah za mu ga rayuwar Abu Ubaida Amir ibn Jarrah, ɗaya daga cikin mutane 10 da aka musu alƙawarin aljanna, wanda aka sani da amintaccen wannan al'umma. Mutum wanda ƙanƙan da kai da kuma amana da ƙarfin zuciya ya sanya shi ya zama fitaccen jagora. Abu Ubaida ya kasance Baƙuraishe ne daga Banu Harith, ya karɓi musulunci tun farkon lokaci a Makka. Yayin da aka yi hijira ma ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Ya yi dukkan yaƙuna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda a yaƙin Uhud ya nuna jarumta wurin kare Annabi, har ma ya rasa haƙoransa na gaba guda biyu a yayin da yake cirewa Annabi ƙarfen hulansa da ya ɗan shiga fuskansa. Abu Ubaida ya sa haƙoransa don ya cire, ya cire, amma hakan ya yi sanadiyan haƙoransa guda biyu. A lokacin Fatahu Makka kuwa a shekara ta 8 bayan hijira, Abu Ubaida shine jagoran babban runduna ta tsakiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma yana cikinta. Bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Ubaida ya zama babban jagoran yaƙuna da aka yi na yankin ƙasashen Syria, Palestine, Lebanon, Jordan da sauransu. Ya yi nasara a yaƙuna da yawa kamar su yaƙin Ajnadain, inda musulmai suka ci galaba akan babban rundunar Rumawa, haka kuma a yaƙin Fahal da kuma kewaye garin Damascus da aka yi, inda ya nasara wurin sasantawa, wanda hakan ya kare haƙƙin 'yan garin. Shugabancin Abu Ubaida ta kasance cike da ƙanƙan da kai da kuma sasantawa, ya fi son a yi sulhu sama da a yi yaƙi. A wannan wata na Ramadan, yayin da muke azumi cikin neman yardar Allah, mu tuna Abu Ubaida, jagora wanda ya yaƙi da ƙarfin zuciya amma cike da jinƙai, wanda yake nuna mana iko akan mutane yana zuwa ne ta hanyar kula da su da kuma aminci. Allah ya yarda da shi ya kuma ba mu riƙe amana irin nashi. A shiri na gaba za mu ga yadda Abu Ubaida ya kasance babban jagora akan manyan yaƙuna da aka yi. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.